Thank you, Arewa 24, changing the face of entertainment television in Nigeria and beyond. Thank you.
So, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ladies and gentlemen, please permit me to speak in my mother tongue. Sabida idan muka karbi mic ko mu ce abun magana, ya kasance abokin ta'ammali yau da gobe, so mun fi magana a harshenmu na Hausa, isar da saƙo ga masu jinmu a cikin harshen Hausa a yadda muna godiya ga wannan foundation ɗin, wato Michelle Foundation, da wannan karrama da tasha ta mai albarka na Arewa. Tabbas ba za mu manta da su ba. Sannan idan muka koma za mu isar musu da wannan saƙo, tunda akwai a kafafen sada zumunta yanzu an ci gaba, akwai email, akwai lambar waya. Na san za su kira su yi godiya da wannan karramawa da aka yi musu. Mun gode.
Thank you. Mun gode mu.
Michelle Care Foundation ta karrama ka saboda kana taimakon al'umma, kana ba al'umman goyon baya wanda ba su da ƙarfi. Sannan kuma an kira Ali Nuhu za a karrama shi, kuma na ga ka fito. Shin kai manajansa ne?
Eh to, idan duk wanda ya sani, na san wanda ke kallo ya san kamar yadda aka saba da farko, sunana Abubakar Habib Ibrahim, kuma ana ce min ƙaramin su babban su. Kuma sannan idan ana kallo za a ga cewa tashar Arewa 24 ina gabatar da shirye-shirye.
I'm sorry, me yasa ake kiranka da ƙaramin su kuma babban su?
Eh to, farko dai masoya ne. Kin san masoya, kana da masoya kana da komai a rayuwa. To kusan zan iya cewa a inda nake aiki, farko lokacin da aka fara ina da ƙananan shekaru a cikinsu. Allah ya hore min iya abin da nake da shi na sani. Ban ce na fi kowa ba, ba kuma wani ya fi ni ba. Haka muke rayuwa a cikinsu. To shi yasa ake ce mu wannan ƙaramin su babban su ɗaya. Eh to, sannan daga nan dai in zan ci gaba da ɗaura miki da bayanin da nake, dalilin da yasa na kamar wakilci shi Ali Nuhu bayan na karɓi na tashar mu na Arewa 24 akan irin tallafin da take na wayar da kan matasa, na ganin an guje wa wasu ɗabi'u na shaye-shaye, cin hanci da rashawa da muke sakawa cikin drama da muke gabatarwa irin su Kwana 90 da Daɗin Kowa, da kuma programs ɗinmu da muke yi. Muna tura manufofinmu zuwa ga matasa da al'umma domin su farga, su san inda za su je ba tare da sun aikata banzayen ɗabi'u ba. Daga nan sannan na zo na karɓo wa shi Ali Nuhu, inda dama duk wanda ya san ni, idan har za ka gabatar da wancan shiri na Fitattu 10, to zan iya wakiltar duk wanda yake cikin film industry a matsayina na ni Abubakar kenan. Wakilci nake, kuma duk inda naje zan iya wakiltar yan film industry, saboda ni ma dan cikin su ne, daga cikin su nake, na san su kuma kowa ya san ni. Haka muke tip da taya ni da su.
Shin let's say idan nan gaba ka daina yi wa Arewa 24 aiki, za ka buɗe wani kamfani naka ne ko dai za ka fara fim?
To ai ni ba sai na ce idan na bar Arewa 24 ba. Duk wanda yake a rayuwa yana maso ya ci gaba ne. A matakin da nake yanzu, suna na ƙaramin su babban su. Na yi ƙoƙari na yi rajista da CAC da sunan da nake da shi, na samu kamfani da nake takama da shi wanda zan fara aiki nan da ba daɗewa ba, saboda na riga na shirya komai.
Ok, wato aikin fim kenan?
Ba aikin fim ba, aikin ko me ya shigo mun, kwangila, komai, wasu documentaries, komai, saboda sunan kamfanin na san yana da suna Ƙaramin su Babban su Global Resources Nigeria Limited. So duk wani abu da nake so in yi da wannan kamfanin zan iya yi. Kuma mafarki na shine ni ma in buɗe gidan talabijin da kaina, in ɗibi waɗanda zan ɗiba domin matasa su samu aikin yi, da duk wani aiki matuƙar bai saba wa dokokin ƙasa ba, kuma aiki ne da za a samu kuɗi, to zan iya gudanarwa da wannan kamfani.
To ya batun fitowa a fim?
Fitowa a fim, ba ni da mafarkin haka, kuma na taɓa yi ba, ban taɓa yi ba, kuma ko yanzu aka ce in yi zan iya yi, amma mafarki na ba wai shi ba ne. Mafarki na shine ni ma in zama wani wanda zan ɗaga matasa su gai gaci shi.